Wannan ƙasa naka da Allah ya bata, Allah Ubangiji ka mata riƙo yadda ya kamata. Ya Rabbi ya samawati, Allah, irin ka muke so dama a siyasa, ba irin wanda za mu je mu tsuguna su ba mu wani abu ba. Shugabancin da kake, Allah ya sa shugabanci ne irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ƙasa ka shallake su duka wurin Bauchi.
Adon tafiya waiwaye kuje ƙaura. Ga jirgin fito kililin zana buga kuje alalo.
Alalo alalo taɓa kaka kai ɗan yaro taɓa kaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin kaina da gwamnatin jihar Bauchi da makarraban jihar Bauchi wanda suka zo nan da iyalaina da sauran 'yan uwana, mun zo ne mu isar da ta'aziyarmu bisa wannan gagarumin rashi da muka yi na uba, na wa, kuma na shugaba, wato Sarkin Gigera, mai gunduman Gigera. Kowa ya san tsakaninmu da shi, kawu yake mini, kuma wanda ya ba da goyon baya ne 100% a gare ni, musamman ma lokacin da nake fafutukan neman zaɓe. Sarkin Gigera ba wai ni ne kawai nake da halaƙa da shi ba, har iyayenmu da yayunmu wanda suka gabata sun zauna kuma an zauna zama lafiya. Mutunci. Ina taya mai girma hakimin Duguri rashin wannan shugaba jigo kuma a ƙasar Duguri wanda yake tare da mu bisa amana. Mun san abin da ya kawo su ƙasar Duguri har suka zama su ma shugabanni. Wannan amana Allah ya daɗa tabbatar da ita. Iyalansa da 'yan uwansa da ya bari, Allah ba su haƙuri. Shi kuma da muka rasa shi, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah sa ya huta. Muna godiya wa sauran 'yan uwanmu da suka zo nan, musamman ma daga ƙasar Duguri da kuma makwabta suka zo don su halarci wannan ta'aziyya da muka zo, kuma Allah ba ku ladan wannan zumunci da zuwan da kuka yi. Muna sane da ku, kuma kun san cewa mu 'ya'yanku ne. Da izinin Allah za mu iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi adalci wa mu kanmu, wato ku kenan, da sauran mutane na ƙasar Bauchi wanda suka ba mu amana, ko muka ɗauki amanan su cewa za mu musu adalci. Insha Allah za mu ba ku kunya ba a matsayinmu na 'ya'yanku. Har ma to muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Muna muku godiya ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri. Mun gode. Zan kira, zan ba da abin magana a bawa mai girma hakimin Duguri ya ba da jawabi kafin watakila ya ba da izini a limaminsa ya rufe mana taro da addu'a. Assalamu.
Kamar yadda kuka gani kuka ji, wannan babban rashi da muka yi, shi ya sa mai girma gwamna ya bar duk hidiman da yake tattaki ya zo nan don ya mana ta'aziyyar wannan rashi da muka yi. Sarki Gera, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa kuma kuka shaida, dattijo ne mai amana wanda muka zaman lafiya da shi. Iyayenmu sun yi zaman lafiya da shi. Duk jama'an ƙasar nan an zauna lafiya da shi, dattijo ne na ƙwarai. Amma kamar yadda muka sani, duk yadda muke son sa, Allah fi mu son sa. Kuma dukkan mai rai mamaci ne. Saboda haka duk abin da muka gani sai mu yi tawakkali, mu bar komai a hannun Ubangiji, shi ya san daidai. Kamar yadda aka faɗa, kuka gani kuma kuka shaida, mai girma gwamna ba abin da za mu ce sai godiya. Ayyukan da muka gani ake mana a nan ƙasar Duguri, musamman wannan hanya da shi da kuka gan shi yanzu daga Yalwan Duguri zuwa nan, minti 15, 20 ya kawo mu, wanda da sai kayi wuni guda. Wanda kuka gan shi kun tabbatar cewa ba wanda zai mana wani abu in ba ɗanmu ba. Wa'yansu sun gabata sun zo sun wuce, an yi shi an gama, ko shara ba a mana ba. Amma cikin ikon Allah a cikin shekara yanzu, ko yanzu aka bar wannan hanya mu alhamdulillah. Bare kuma ba za a bari ba sai an ƙara samu na insha Allah.
Gwamnatin Bala Kaura.
Shekara guda ta yi.
Bana tafi bara har da bariyan can